A shekarar 1986, wani sanannen ɗan jarida a Najeriya ya samu saƙo na wasiƙa. Buɗe wasiƙar ke da wuya, ta fashe a fuskarsa. Sunansa Dele Giwa, sananne ne kuma shahararren ɗan jarida ne a Najeriya wanda ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka samar da mujallar Newswatch. Mujallar Newswatch ta kasance shahararren mujalla a wannan lokaci mai daraja da kima a idanun al'ummar ƙasar. Dele Giwa dai ya samu shahararsa ne ta hanyar wallafa ayyukan cin hanci da rashawa da rashin gaskiya. Sannan ya kasance mutum mai yin tambayoyi tsaurara, musamman ga 'yan siyasa. Yakan yi abubuwansa da rashin tsoro ko fargaba. Hakan ne ma yasa aka fara kallon sa a matsayin wani mutumi da ya samu ƙarfi fiye da kima a Najeriya. A ranar 19 ga watan Oktoba shekarar 1986, ya samu wani saƙo na wasiƙa har gidansa da ke jihar Lagos. Buɗe wannan wasiƙa ke da wuya, ta fashe a hannunsa, inda ya samu mummunan raunin da ya sanadiyar rasuwarsa. Wannan al'amari ya kasance kisan kai na farko da aka yi da wasiƙa mai kunshe da bam a cikinta a tarihin Najeriya. An yi bincike iya bincike, kuma an ambaci sunayen wasu mutane da ba zan iya faɗa muku su ba saboda tsaro, amma babu wani daga cikinsu da aka gurfanar. Mutuwarsa ta kasance mutuwar da take cike da tambayoyin da har yanzu an gaza samun amsoshinsu. Rayuwar ɗan jarida Dele Giwa ta kasance darasi. Gaskiya faɗar ta abu ne mai kyau, sai dai a koda yaushe wannan gaskiya na iya zama barazana da haɗari ga rayuwarka.